Wannan hari ba a kwana da shi ba, an tashi da shi, sai da aka ji an kai munanan hare-hare a cikin manya-manyan garuruwa, kuma adadin da ya kai wannan hari adadi ne mai yawa. Sannan kuma su waye suka kai harin? Waɗansu da aka samu, waɗansu za mu ce jama'a mai yawa wanda ana ƙiyasta su kusan, kamar da waɗansu suke cewa, Allahu a'lam, kusan mahari 12,000 suka je suka kai hari a wurare daban-daban. Kuma duk wanda ya dibi yadda an ka kai wannan hari ya san a ilmanci an ka kai wannan hari. Ma'ana ba mutane ba ne kawai 'yan Afirka sun ka kai wannan hari, domin ba mu da ilimi na kai hare-hare a lokaci ɗaya in ba waɗanda suka je suka yi karatu a manya-manyan wurare na tsaro na duniya ba. Domin in ka duba a ce manya-manyan garuruwa, domin idan aka kai hari a wuri biyar ko shida, kenan kowa kare kai ne zai yi, ba wanda zai iya je, an gane ko? Yanzu idan gari guda aka kai ma hari, sauran garuruwa za su iya kai mishi taimako da ɗauki. To amma idan aka kai ma manya-manyan garuruwan hari a lokaci ɗaya, kenan kowa yanzu sai dai ya kare kanshi. To wannan ya nuna cewa kuma makaman da an kai amfani da su makamai ne waɗanda an san mu dai Afirka galibi ba ma ƙera makamai. Waɗansu makamai ne aka yi amfani da su, ga adadi mai yawa, ga makamai irin na zamani waɗanda suke da hatsari, kai hatta da irin waɗannan jirage da ake ce ma wato drone, at-ta'iratu sayyara ko al-mutayyaratu sayyara, an gane ko, ko al-musayyara, waɗanda ake halbawa makami ne daga nesa, jirgi mai zuwa ya fashe sai a halba shi, wanda ƙasashen Afirka ba mu da shi, ba mu san yadda ake aiki da shi ba, sai gashi an yi amfani da shi an kai hari a cikin garuruwan Mali. To wannan ko dai baka da dogon ilmi, ko dai kai baka san gaskiya ba, ko da baka ƙaunar gaskiya, kai ka san waɗannan makamai daga ina aka kawo su. To za mu zo ƙarshe mu yi bayanin wannan, amma yanzu bari mu shiga cikin hutubar mu gadan-gadan. Bayan an kai wannan hari, kowa ya ga irin abubuwan da suka faru. Su waye su kai wannan harin? Meye manufarsu ta kai wannan hari? Galibi za mu ga cewa za mutane ne wanda za su yi ta faɗin abubuwa. Wani ya ce yana yaƙi ne saboda addini, wani ya ce yana yaƙi ne saboda an zalunce shi ba a bashi yankin shi ba, ko abin da ya kama da haka. Amma kullun za ku ji ina faɗa cewa waɗanga matsaloli ba matsaloli ne na yau ba, waɗanga matsaloli matsaloli ne na tarihi. Shi yasa ilimin tarihi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Waɗannan matsaloli sun samo asali ne tun daga mulkin mallaka. Turawa da suka je suka yi mulkin mallaka a nan Afirka da ƙasashen Larabawa, ba ma mu ɗai ba, har ƙasashen duniya saura, sun je sun mamaye, sun yi iya abin da suka yi. Kafin su fita sai da sun ka tabbatar da sun bar tsarin da zai tsare musu manufofinsu. Kaga sai da suka koya ma 'yan boko yarensu, suka tabbatar da yarensu shi za a tafiyar da gwamnati, shi za a rubuta wato rahotanni da takardu na gwamnati da za a aiki da su, kenan sun san abin da yake faruwa. Sannan kuma suka aza tsari na karantarwa irin wanda suke so, da tsarin su ne za a karantarwa, bayan da yaren su ne kuma da tsarin su. Sannan suka tabbatar da duk wanda zai jagoranci wani al'amari mai muhimmanci a cikin ƙasa to nasu ne, yana musu biyayya. Sai sun tabbatar da kai kana musu biyayya, sannan za su bari ka riƙi mai wuri mai muhimmanci a cikin ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har abin da yiwu ƙasa. To amma da suka tabbatar da hakan ya tabbata, sai suka koma gefe suka yi baccinsu, saboda sun san komi zai tafi daidai. Sun bar wakilansu waɗanda inda bature kake gani yana mulkakka, to yanzu ɗan uwanka ne, in ba ƙasashen baƙaƙen mutane ne baki, in ma ƙasashen Laraba ne Laraba, in ma ba a'a, ɗan uwanka ne, ɗan ƙasarka ne, amma yana mulkakka ne da tsarin bature. Shi bature yana can kwance bacci, abin da ya tsara ana can ana masa aiki da shi. To amma Turawa sun sani kafin irin wannan lokaci ya zo, sun san ana iya samun canji. Menene canjin da za a samu? Akwai bambanci tsakanin ɗan adam da kuma na'ura. Shi a fare da ake ce ma a fare ko na'ura, da shi da ɗan adam ba ɗaya suke ba. Ita na'ura, har da na'ura da ake cewa mai ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar tata, an gane ko, ƙera ta ne aka yi, tana da iyaka. Sannan kuma abin da suke kira intelligence artificial. Sannan kuma ita na'ura programming ta aka yi. In kai yi ma na'ura, kai programming ɗinta, kace ta yi kaza, kawai shi ne za ta yi pat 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 pat. Amma ɗan adam ba haka yake ba. Da Allah halicci ɗan adam, Allah ya sanya mai hankali. Shi ɗan adam yana iya cewa eh, ya san dalilin da yasa ce eh.
Ɗan adam yana iya cewa a'a, ya san dalilin da ya ce a'a. Kuma ɗan adam na iya ɗaukar decision yanzu ya ce kaza, kuma daga baya ya dawo, saboda yana da hankali. To sun san da ko tôt ou tard, in ji su masu yin Faransancin, lalle al'amuran nan za a iya samun canji. To gashi nan bayan an ba da yanci na mulkin mallaka, bayan dai mulkin mallaka an yi duk abin da aka yi, an zo an ba sauran ƙasashe yanci, wasu 1900 da kaza, wasu 1800 da kaza, amma suna can suna kallo, sun san ana iya samun canje-canje. To matsalar da ta zo, sai waɗansu canje-canje suka zo kwatsam a lokacin da ba su sa tsammani ba. To wannan abin ya tayar musu da hankali ƙwarai da gaske. Shi yasa dama sun bar abubuwa waɗanda za su ba su damar su dawo, waɗanda babu lokacin da za mu iya faɗar su a yanzu, amma dai za mu faɗi waɗansu daga cikinsu. Shine cewa sun rarraba ƙasashen duniya a tsarinsu wanda ba tare da mu mun san me aka yi ba, kawai suna suka ga dama suka tsara, suka ce ga yadda bakin iyakar ƙasa kaza, ga bakin iyakar. To cikin wannan rabe-raben da sun kai, sai suka kakkasa masarautu kasa kashi daban-daban, wanda kullun da wannan za su yi amfani su ce za su kawo taimako, koko an zalunci waɗansu, koko su ba waɗansu makamai su ɓalle. Wannan tsari ne na Turawa. Shi yasa yana da wahala a duniya yanzu a inda Turawa suka kasa ƙasashe ka iske babu rikicin iyakoki. Bari in ba da misalai, saboda ba magana kawai nake so in yi ba, ba wai faɗa ake son a yi ba, a'a, a faɗa da dalili. Ƙasar Indiya da ƙasar Pakistan har yanzu yankin Kashmir suna rikici akan shi. Al'ummomi ne ɗaya. Wane ne ya rarraba su, ya ce wannan Indiya ce, wannan Pakistan ce? Ba ni amsa, Turawa ne. Sannan idan ka duba ƙasar Koriya ta Arewa da suka taimaka ma Koriya ta Kudu ta yanke ‘yan guntuwan ɗan guntun yanki bai wuce kilomita 500 ba ko wani abu. Wa yake goyon bayan wannan? Su ne. In ka ɗauki Sudan ta Kudu da ta Arewa da aka yi ta yaƙe-yaƙe, aka yi ta cewa ai saboda waɗannan 'yan wannan yanki na, 'yan wannan yanki na, aka yi aka ƙare, ƙarshe aka ce to su waɗancan an ba su yankin su ta kudu. Daga baya kuma aka ce a'a, saboda Kiristoci da Musulmi na, an ka ce to a yanke, tun da su waɗancan ga yankin su a ba su, aka ba su. Sai ga yaƙi ya tashi a Sudan ta Kudu tsakanin Kiristocin, yanzu kuma ta ƙare, kuma tsakanin Musulmin kuma yaƙi ya tashi. Wannan duk hanya ce wadda Turawa suke bi wajen cimma burinsu. Dama sun karkasa ku ne, tsohuwar siyasa ce, ana kiranta diviser pour régner ko pour mieux régner, divide and rule suke kiran shi da Ingilishi. Ka rarraba hankulan mutane in ka sun ka mallake su. Wannan shi ne abin da yake faruwa. To tsohuwar siyasa ce Fir'auna ya yi aiki da ita. Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Qasas: inna fir'auna ala fil ard. Lalle Fir'auna ya yi girman kai, ya zan ɗan kama karya da babakere a bayan ƙasa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ja'ala ahlaha shi'an, ya mai da mutanenta ya rarraba su ƙungiyoyi daban-daban. Idan kuka ce za ku balle, sai shi haɗa saura shi yaƙe ku. Mi yayi haka? Saboda ya raunata su. To haka ne yau in ka tahi ƙasashen Larabawan, tahi Filistin, a lokacin ma Isra'ila ta zo a yi ƙasar Isra'ila, akwai rikicin iyaka tsakanin su Filistinu da Suriya da Iraki. Sannan kuma akwai rikici na iyakoki tsakanin Iraki da Siriya kafin ma wato a ce Isra'ila ta zo. Sannan in ka ɗauki Algeria da Maroc, akwai rikicin iyakoki ba ƙarewa ta yi ba. Turawan sai su ce yau suna sun ba wannan wuri wanga ɓangare, yaƙi ya tashi, sai su ce a'a, ai wannan ɓangare na wani ne. Tahi Najeriya da Kamaru, yankin Bakasi, wanda ya san tarihi ya san abin da yake faruwa. To hanyoyi ne waɗanda za su dawo saboda sun san lokaci zai yi wanda mutanen nan za su falka. Shi yasa sai suka yi amfani da wannan. To shi yasa in ka ɗauka yanzu ko nan ƙasar Nijar, in ka ɗauka, sai su ɗauki manya-manyan ƙabilu sai su daddatsa su. Ɗauka tun daga iyakar Difa da Maiduguri, tsakanin Nijar da Najeriya al'umma ɗaya ce. Amma sai suka yanka mamlakat Kanam ta Borno wadda ta kai shekara 500, sai suka daddatsa ta, sashe suna Difa, sashe kuma suna ina, sashe suna Najeriya. Shi yasa ko da Boko Haram ta tashi a Najeriya, al'umma ɗaya ce, addini ɗaya ce, masarauta ɗaya ce, kaga sai da ta fantsamo a Nijar. Yanzu in ka ɗauki iyakoki Daura, kamar yadda muka faɗa a waccan khutba, da kuma Magariya, masarauta guda ce asalinsu a tarihi. In ka ɗauki Katsina da Maradi, Katsina a Najeriya, Maradi a Nijar, al'umma ɗaya ce, asalinsu masarautu guda ne. In ka ɗauka wato duk waɗannan yankunan asali yanki guda ne. To yanki na Agades Sun zo sun iske daula mai ƙarfi, daula ta Azawad, wadda tana da daɗaɗɗen tarihi, kuma har rubutu suna da nasu, suna daga cikin ƙabilun da suke da rubutunsu a Afirka. To sai suka ga waɗannan mutane idan aka bar su a haɗe, wata rana in an ka bar masarautu a matsayinsu na masarautu, haɗa hankulan ƙasashen Afirka zai yi sauƙi, saboda kowane jagora jagoran ƙabila sani sai ce a zamana lahiya a yi aiki tare. To amma idan aka yi haka su sun haɗi, to dole sai an daddatsa. Shi yasa yanzu in ka ɗauka misalin da zan baka shine, yanzu in ka ɗauki daula ta Azawad, yankin ta saura yana cikin Algeria na da, yankin ta saura yana cikin Niger, yanki saura yana cikin Mali, in ka dibi saura ana cikin Mauritania, ina ne duka aka daddatsa babban masarautar, saboda kullum abin da suke buƙata a ɗauki makamai a yaƙi, saboda in an yayyanka kenan gwamnatoci daban-daban ne za su yaƙi waɗannan mutanen. Haka suka yi ma Kurdawa. Ta yi Siriya ka gani, akwai Kurdawan Siriya, akwai Kurdawan Iraki. Kurdawan Iraki suna yaƙi da Saddam da kuma gwamnatin Iraki. Turawan abin nan, Kurdawan Turkiya suna yaƙar Turkiya, Kurdawan Siriya ana yaƙi da su. Kullum dai an maida babban masarauta, saboda Kurdawa mayaƙa ne su. Salahuddin al-Ayyubi daga cikin Kurdawa ya hito ya kori Yahudawa. Kenan wannan tarihin ba za su manta da shi ba. To don haka abin da muke kira zuwa ga al'ummominmu, mu koma mu karanci tarihinmu da kyau, mu koma mu san abin da yake faruwa da kyau, saboda mu gina gobenmu mai kyau. Waɗannan abubuwan ba na yau ba ne, a'a, sun san da su kuma suna shirye kowace ƙasa su kai yaƙi ta ɓarke, ta ɓarke, ta ɓarke, ku ci gaba da kashin juna, su zo su saci arziki. Da haka yana daga cikin babban abin da suke so su cimma, dalilin da sa kai an ka kai waɗannan hare-hare, saboda lokaci bai da yawa, akwai manya-manyan dalilai suna da yawa, amma bari in zaɓi waɗansu daga cikinsu. Abu na farko wanda yasa an ka kai wannan hari shine an so a wato ruguzar da gwamnatin Mali, saboda gwamnati duk yadda take, in dai tana da sojojinta, tana da jami'an tsaronta, za ta iya kai kariya. To waɗanda suke mulki a yanzu sun taɓo gidan zuma, sun taɓo Faransa. Kenan ya kamata a sauke su, a samu waɗansu waɗanda za su yi ma Faransa biyayya, saboda wancan tsohon tsarin waɗanda sun ce ba su yarda da shi ba, a ci gaba da yi ma Turawan mulkin mallaka biyayya. Sun bi hanyoyi daban-daban, hanyoyi na 'yan a yi juyin mulki cikin sojoji bai samu ba, hanyoyi a hana abinci da mai ya kai ba ta samu ba, hanyoyi 'yan siyasa da 'yan kada haƙƙin ɗan adam da 'yan société civile da waye so tashi a tada fitina, wannan ba ta yi ba. Yanzu kuma 'yan ta'addan an gaba su yi ƙarhin da za su yaƙa su ba, shi yasa aka ƙirƙiro wannan, su zo su shiga cikin garin kaɗan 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 kaɗan, in suka yi ƙarfi suka gane yadda abin shike, sannan kuma wasu hito daga waje, sai a zo a yi kaca-kaca da gwamnatin. In ya so ma in wacewa ƙasa za ta yi ta wace, in kuma wani sojin za a samu nasu a samu. Wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan manufofinsu. Abu na biyu shine suna son su tada fitina a cikin ƙasar, domin za a ƙara ƙyamar juna. Wannan abin ba sabo ba ne, tun zamanin Modibo Keita akwai wannan rikici. Duk wanda ɗan Mali ya sani, ya san irin abubuwan da suka faru tun duk shugabannin da ƙasashen da sun kai har Amadu Tumani Ture da waye da waye. Wannan matsala ce sananna, amma abin da ya kamata mu duba, shin wace riba muka samu, wa yake cin riban waɗannan abubuwa? Domin Faransa in ta yada fitina, dama suna son kullum mu zamanto cikin rikici, su kawo abin da zai wace kowa da kowa, saboda yanki mai arziki ne a zo a ci arziki. To wannan ya kamata mu san da shi. Suna son aminci. Dama al'umma in za ta samun ci gaba, akwai manya-manyan abubuwa guda uku. Da kaji an ce al'umma ta ci gaba, saboda shi ci gaba kala biyu ne. Akwai ci gaba abin da ake kira ma'anawi, wanda ba a gani, wanda yake da alaka da addini da aƙida da ɗabi'u na gari. Akwai ci gaba wanda yake ana ganin sa na gine-gine. To duka waɗannan abubuwan guda biyu, da at-taqaddumul hissi da al-ma'nawi, suna son sai sun karya shi. To waɗannan hare-haren suna daga cikin abubuwan da za a amfani da su, domin akwai abubuwa guda uku. Na farko ana buƙatar imani da addini na gari, na biyu ana buƙatar aminci, na uku ana buƙatar abinci. To duk sai Turawa su yi amfani da waɗannan damarmaki, su ne za mu tattauna akan su a gurguje kafin lokaci ya ƙare muna. Na farko shine aminci, al'amn. In babu aminci, babu yadda za a yi rayuwa ta tafi. Shi ne ake kira wato ana son a yi shall na kafati maqati'il haya, ko kuma shal na kafati marafiqil haya. Duk wasu hanyoyi da ɗan adam zai rayu cikin jin daɗi da walwala, sai a yi shallikin su, abin da ke cewa paralyze, a sa kamar jiki ya shanye, ma'ana a dakatar da su, a ɓata su. Kun ga idan an ka ce akwai aminci, Da aminci ne tuhfazun nufus, in ji malamai, za a iya tsaye rayukan mutane. In babu kariya, babu aminci, ya za a riƙe kanun mutane, rayukan mutane? Sannan kuma da aminci ne tuhfaz, wato tusanul a'rab, ake iya kare mutuncin mutane. In babu dokawa, za a kare mutuncin shi? Kowa sai abin da ya ga dama. Sannan kuma da aminci ne tu'marul masajid, za a iya rayar da masallatai. Yau inda ana tashin hankali, sallan nan ba za mu iya yi ta ba. Sannan kuma da amincin nan ne tanta'ishu wato al'aswa, za a iya zuwa kasuwa a rayar da su kasuwanni. Kai, duk abin da za a yi sai akwai aminci, domin yana daga cikin darura kuswa, an gane ko, listiqraril haya. Babbar da in babu aminci, babu wani abu na rayuwa wanda zai tafiya. To shi yasa suke son kullun a ce ƙasashen mu babu aminci. Abu na biyu wanda dan adam ya fi buƙata shine abinci. In babu abinci, dama tare suke. In akwai yunwa, yanzu rashin tsaro na zuwa. In akwai rashin tsaro, yanzu yunwa na zuwa. Shi yasa Larabawa, Qurayshawa, Allah ya ba su ɗaukaka a cikin Larabawa, sai da Allah ya ba su ni'ima waɗannan guda biyu. Yace li ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ba su abinci suka ci, Makka ba su da matsala. Ana kai hare hare gehen Makka, amma Allah ya hana. Allah ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. To dan haka Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim, da ya zo garin Makka yana fili kafir, abin da ake cewa kafir, hilin Allah, ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan ya zama to gari a mai aminci, hilin nan ya zan gari mai aminci. Bayan in shekaru, cikin suratu al-Baqara, cikin suratu Ibrahim, bayan ya zo iska Makka ta zan gari, ya ce rabbi ja'al hadha al-balada aminan, Allah ka sanya wannan gari ya zama mai aminci, ma'ana Allah ya dawo musu da aminci. To don haka aminci da tsaro ba abu ba ne wanda ake wasa da shi. Abinci dole sai da shi, wanda bai ci abinci ba bai da tunani, bai san ba abin da zai yi ba. To sai abu na uku, ya ku yan uwa musulmi, shine wato addinin musulunci. Turawa dare da rana abin da suke gani, babu addinin da ya hana su mallaki duniya irin musulunci. Addinin musulunci shi ya hana musu su yadda suka ga dama a duniya. Duk inda musulunci yake, har yanzu ba su ci nasara ba. Amma duk inda babu musulunci, yarensu ya yadu, aƙidunsu sun yadu. Zan baka misali guda biyu sun isa. Ni ɗauki misalin Niger da Cote d'Ivoire da kuma misalin Najeriya. In ka tayi arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, duk Ingila ta musu mulkin mallaka, ƙasa guda ce. Amma a kudancin Najeriya za ka iski tsoho yana English da shekara ta 80, bai taɓa zuwa makarantar boko ba, ko mu ce lakwal ga wanda yake jin Faransai, amma yana English, yana shan giya ta yi, ya zan Kirista. Saboda mi? Saboda ko da aka sami su, ba su da addinin musulunci tare da su. Amma yau in ka tayi arewacin Najeriya, professor za ka samu bai damu ba da yin English ba, sai ya je ma'aikata. Ba ka ma iya gane dan boko ne. To ɗauki Niger, ɗauki Cote d'Ivoire. Yau in ka tayi Cote d'Ivoire, tsoho mai shekara 80 ɗan giya, yana shan giya, yana Faransai, duk da yake shi wancan English ana kiran shi broken, wancan kuma ana kiran shi Français de la rue. Amma in ka tona Niger, sai ka iske mutum professor ma bai damu da shi abin da Faransancin. Ina Faransancin yake? Dan kakkama wani akai ba mutane ba su damu da shi ba. To dalilin wannan addinin musulunci shi yasa suka yi ɗau alƙawari sai sun yaƙi wannan aƙida ko ta wace hanya. To don haka sun yi wannan, sun jefa tsoro cikin zukatan mutane. Kuma ko cikin Qur'ani Allah ya faɗi, shi tsoro babban makami ne wanda zaka iya mallakan maƙiyinka daga nesa. Shi yasa da an kai yaƙin Uhudu, Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Da an kai gazwatul Ahzab, abin da yasa Allah ya ba da iko ga Yahudawan Madina, munafikai waɗanda sun ka abin nan, Allah ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Ta ka karanta tsoro a muhimmancin shi a cikin yaki, ayoyi da hadisai suna nan. Kakka tsaya bibiyar waɗansu abubuwa, ka fara da na Allah wanda yake wahayi na da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa nusirtu bir ru'b masiratu shahr. To dan haka Turawa suna nan, tsarin su na sai sun yaki musulunci wallahi bai kare ba, kuma bai kare ba. Sannan kuma suna nan suna ta yadawa cikin internet da kafafen TV, saboda su yanzu da Kiristoci ne. To aqidar ta Kiristancin ba yanzu an ce ba a yi. Mahi yawancin ƙasashen Turawa yanzu Kiristancin suna ne kawai, daga non pratiquant sai kuma waɗanda babu su yadda da akwai Allah kwata-kwata ba. Kiristancin ba sun kusance. Yanzu in ka tai coci, sai ka iske mutum tsohi, mutum masu shekara 80 80, mutum biyar su kaɗai a cikin coci. Waɗancan ba su bayar da addinin ba kwata-kwata, ba su yadda akwai Allah ba. Shi yasa ba a ƙasar America wata coci, Kiristoci da sun ka gaba su zuwa, sun ka kira musulmi, sun ka ce ku zo ku yi sallah. Yanzu ba cocin amar musulmi su suke sallah cikin ta, ba mai zuwa.
To sun ce babu Allah, ina Allah yake? Philosophe sun mai da hankalinsu shine Allah, kamar yadda ake koya ma mu filosofi. Wasu sun ce a'a, babu Allah kwata-kwata, amma nature and naturalism sun ce nature, nature ita ce Allah, ɗabi'a. Wasu kuma sun ce a'a, su waɗanga masu ilimin technology, wanda maudu'i ne ya kamata a yi shi ko a yada shi a gidajen TV da rediyo da hutubobi, suka ce su ko a'a, science ita ce Allah. Me yasa sun ce science ita ce Allah? Suka ce da ɗan adam yana nan yana tunanin akwai wani abu Allah, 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 Allah. To amma daga baya sai ya gane jiran Allah aikin banza ne, sai ya tashi sai ya yi science. Da ɗan adam in an ka kawo mai hari sai ya ce Allah ka tsare ni, Allah ka tsare ni. Kai, sai ya ga Allah nan bai tsare shi a wajen su fa, sai ya tashi sai ya yi bindiga. To bindigan nan da science ta baka, kaga kana iya kare kanka faram, to ita ce Allah. Sun ka ce dan adam da shi na son ya tai wani wuri, sai ya ce Allah, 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 shi na yana ta jira Allah, bai tai ko ina ba, sai ya tashi ya yi science, sai ya yi mota. To wannan mota kawai yanzu bai cewa Allah, kawai sai shi ba da brum ya tai zuwa inda da shi, an hidda zancen Allah. Da dan adam bai da lahiya sai ce Allah ka bani.